Na farko dai, in ma juna biyun kika samu, kin samu juna biyu kamar ciki na uku kenan, kada ki zubar da shi. Ɗaya kenan. Na biyu, in kika haihu, in dai kika haihu ba kuna tare da shi, to ki je a sa miki loop a toshe mahaifa, amma kada ki da a cire miki mahaifa. Na uku shine cewa kada ki fita daga gidan, ki zaman ki a gidan, ki zauna a gidan da 'ya'yanki, kuma kada ki bashi 'ya'yanki, ki zaman ki a gidan, kuma kada ki gaya iyayenki wannan sakin da yi, ki ja baki ki shiru ki sa masa ido. Da haka na farko, kada ki bar gidan, ki zaman ki a gidan. Na biyu, kada ki gaya iyayenki wannan maganar saki. Na uku, in har kika haihu kuma ba ku rabu da shi ba, to a sa miki loop a toshe miki mahaifa. Na huɗu, kada ki yadda ki raba kanki da wannan 'ya'ya, ki riƙe kayanki, kada ki bashi ko da rabuwa ta kama. Na biyar kuma, ki yi ƙoƙari idan ya gama fushinsa ya dawo, to in ya so sai ki ce da shi, to burina shine in aka an yi wannan haihuwar za a toshe mahaifa, amma ba zan yadda a cire mahaifa ba, saboda cire mahaifa yana iya samun kyansa ko ya samun wata matsala, da haka ba zai yiwu ba, amma ana iya toshe bakin mahaifa inda kuma har abada ba zan sake yin ciki ba. Shi kenan. Ki yi haƙuri.
Maganar sakin fa, malam?
Wannan saki babu shi, ba saki ba ne, kawai fushi ne, haushin ya fahimci tana da ciki ne kawai yake jin haushi da shauransu. Kawai shi ya ɗauka kawai ya auri yarinya ƙarama ne da zai girgije rayuwarsa. Saki babu, ya rubuta masa saki uku lokaci guda, ya babu shi.
Ya ɗaura mata a farantin abinci.
Babban ma abin kallo bai wuce saki ɗaya ba. Ki ɓoye takarda, amma kada ki ga ba iyayenki.
Ta ce bata faɗa ba.
Kada ki faɗa, ki yi haƙuri. Na farko dai ki zama ki a gidan mijinki. Na biyu, kada ki gaya wa kowa. Na uku, ki riƙe 'ya'yanki. Na huɗu, kada ki zubar da ciki. Na biyar, in kin haihu, in dai har auren ku ya ci gaba, sai ki sa abin nan a toshe miki mahaifa. In kuma ya zo ya ce sai kin bar gida, ki ce to ai ni yanzu ba zan iya barin gida ba. Yawwa, ni ba zan iya barin gidanka ba, saboda kai uban 'ya'yana ne. In kuma kana ganin saboda wannan haihuwa ko na ƙi da cire mahaifa ne, in ma kai haƙuri, in na haihu, in ma cikin ne da ni, in na haihu sai a toshe mahaifar.
Malam, ba za ta iya dabara ta je a sunan an cire ba, amma a toshe ɗin kawai a rabu da.
Shikenan. Dama ya tana jin tana ciki yanzu ai. Ka toshe mahaifa da ciki a ciki?
A toshe.
A wai bayan in an yi ɗin shi tunda ba sani za a
Ta haihu.
A wajibi ta toshe tunda suna tare.
Amma sai dan ta
Ya ta haihu dole ai.
Eh, wai ta ce mai cewa an cire ɗin, amma dai su likitoci sun gane maslahar zamanta da shi da
A yau duk maslaha ya duk daren daɗewa za a ga cikin ya girma ai.
Wajibi, ai dan duma ne.
Kawai sai dai ta gaya masa ta ce ka ga da tun farko in ba ka son haihuwa sai ka gaya min ka ce ɗa ɗaya kawai kake so ko ɗa biyu kawai. Kaga duk kana da damar da ko me za a yi. Tunda akwai abin da ake yi, ko a ɗaure bakin mahaifa ko a toshe ta. Kuma duk waɗannan ba wani kuɗi ake kashewa ba. In ka inda tun farko ka ban umarni ma ka yarda, sai in je in yi a asibiti. Ana yi. To ka ban umarni ba, ni ko ban san baka so ba. Ko kuma ban san kana ganin ya'ya sun ishe ka ba. Yauwa, kuma yanzu ne a ƙananan shekaru na yanzu na ce zan zubar da shi, ban san yadda rayuwata ta kasance na ciwo da rashin lafiya ba.
Gaskiya.
Amma ni ina fata ka yi haƙuri, kuma duk abin da baka so ka gaya min shi, insha Allah ni kuma zan kauce masa. Amma rashin faɗa ki ga iyayenki zai tasiri sosai. Kada ki faɗa kowa.
Ta ce bata faɗa ba.
Kada ki faɗa kowa, ki shiru. Allah ya taimake ki. Ki nace da zikirin ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu la hawla wala quwwata illa billah. Yayanki kuma ki ta karanta musu Fatiha kunnen dama da na hagu duk lokacin sallah. Allah ya musu albarka.
Kuma duk maza ne guda biyu.
Alhamdulillah. Eh, kuma sannan ba a san musifar da shi mijin yake samu daga wajen waɗancan matan ba.
Shi ne.
Kaga na farko suna da labarin cewar gidanta daban. Na biyu suna da labarin kwanikanci da take, ta haihu ta sake haihuwa. Na uku suna da labarin maza ne. To da haka shi za su sa shi a gaba da tsaye, wato su dinga wato tsangwamarsa da surutu da bakan magana da waye da waye. Shi kuma a ƙarshe ga kawai wannan yarinya ta zo ta samu tashin hankali.
Saboda shi namiji ba abin da baya so a duniya irin ya yi rigima da matarsa.
Gaskiya.
Amma su mata ba su sani ba.
Gaskiya.
Ai mafi yawan masu mata ɗaya ba wai ba su son aure ba ne, tsoron rigima da matansu ne sai.
Na. Wata shanye shi kowa.
Ba abin ta shanye, ko ruwan ma ba a kawo bari ta shanye, bai ma zama ruwan ma bari ta shanye.
Gaskiya ne. Allah ya saka.
Wato akwai kurakurai da maza suke yi, iyaye suke yi. Kuma ya'ya ai albarka ne, bare kana da wadata, ai albarka ne. Kuma idan abin ma baka so sai ka ci, to shikenan, kin haifa ɗaya yayi biyu, to ki tsaya haka. Shikenan, ka gaya mata.
Yarjejeniya ne kawai.
A je a toshe mahaifarki, shikenan.
Kuma yana da kyau kamar tun kafin ya aure ta ma ya gaya mata ko shi baya son haihuwa ba.
Yace Ya ce ɗa ɗaya kawai yake so ko 'ya'ya biyu yake so. Ta ce to shikenan, bari mu fara yayin ƙwaya biyu sai a toshe mahaifa.
Shikenan.
Kawai kuma abin da ba sa ganewa, in ma jin daɗi zaka yi da matarka da soyayya, ai haihuwar ma tana ƙara soyayya tsakaninka da matarka.
Arziki ce.
Yauwa, da haka kuma yaya ba za su hana ka jin daɗi da matarka ba. Yauwa, in ma kana ganin cewar kada yara suna shan mama ya zama da cewar abin da kake buƙata, za ka iya gyara shi.